Ba ta gidan hali gyara tare da mu, ba ta nan. Domin kuma kaji ina ji mutane suna faɗin cewa wai Murja ta gudu. Wato a dokar mu shine duk mutumin da ya ƙoƙari ya tsallako katangar gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma ya ƙoƙari da gidan ajiya da daga cikin gidan ya fita ya tsallaka katangar, dokar mu dama ita ce harbi. Wannan shine ka'ida. So to kuma in ka ce za ka iya fita ta ƙofa, sai za ka iya fita ta ƙofa? Akalla ƙofa ce ta fi akalla guda bakwai domin tsaron da yake cikin irin wannan kofofi. Ta yaya za ka mutum ne sinikin ya fice da irin wannan ƙofa ta ba za ta yi ba. To suna na FC Musbahu Lawan Ƙofar Nasarawa, a kafin gidan ajiya da gyaran hali reshen jihar Kano.
Shi menene zahirin abin da ya faru da Murja Kunya a nan gidan gyaran hali na Kano?
To yadda abin yake, kusan mu gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda akan kawo mana mutane masu jiran shari'a da wanda aka daure. Kuma kamar yadda dokar mu take shine cewa duk mutumin da aka kawo shi kotu ce, takarda ce take kawo shi, kuma takarda ce take karɓar sa. So kaga ita Murja Kunya takarda ce ta kawo ta, kuma takarda ce ta karɓe ta. Kuma dukkanin yadda za a karɓi takardar da take, wato kan duk mutumin da aka kawo shi gidaje da gyaran hali za ka ga wato da sa hannun alkali da ya kawo shi, kuma wannan alkalin da ya kawo shi shine zai sako takarda da za a ƙara ɗaukar sa da wannan sa hannu nasa. Wannan shine abin da ya faru.
Yanzu haka da muke magana, ita Murja Kunya tana ina?
To Murja Kunya dai ba ta gurin mu dai. Tunda tun ta bar gurin mu tun satin da ya gabata, ka ko takarda ce ta karɓe ta tun wannan lokaci. Tunda a ka'ida idan ka ce Asabar da Lahadi ka ga babu aiki. To kaga mu mun ba da ita tun ranar da ake aiki, ranar da ake cewa judicial day, ranar da ake aiki. Saboda rana ko ta turo ta karɓe ta, muka ba da ita. Wannan shine abin da halin da ake ciki.
Kamar kwana nawa ta yi ne nan a hannunku?
To ba zan iya rikewa ba, amma dai lokacin da kotu ta kai ta, ina ji ko tsakanin ina ji 13 ga wata ne nake kyautata aka kai mana ita, wanda ba karɓe ta. So to kuma kaga ta dan samu kwana 2 kenan a gurinmu. To daga nan kuma a kotu ta turo, kotu da ta kawo ta turo ta karɓe ta. Wannan shine abin da yake.
Ana cewa kamar takardar da aka turo muku ba ta ɗauke da sa hannun shi alƙalin da ya turo ta wurinku. Ya abin yake?
To ai ka san mu takarda kullum lokacin da akwai takarda ce guda ɗaya. Wato ake cewa production warrant. Idan an kawo mutum yana jiran shari'a, wato aka kawo shi da warantin sa bayan mun karɓe shi, wato idan kuma kotun tana so a mayar masa da shi, to za ta turo da wannan production warrant da sa hannun alkali, shine za mu ba da mutum. Kaga kotun da ta kawo ta ne ta kawo wannan production warrant da sa hannun wannan kotu, shine muka ba da ita.
Alƙalin da ya kawo ɗin ne ya sa hannu ko dai wani alƙali ne daga wata kotu daban?
To mu dokar mu shine alƙalin da ya kawo, duk alƙalin da ya kawo mutum gida ajiya da gyaran hali shine sa hannun sa, domin duk alƙalin da muke da su a jihar Kano muna da sa hannun su. Kuma a wani alƙali ba zai zo ya karɓi, dokar mu shine wani alƙali ba zai zo ya karɓi wani ba. Yawa shine dokar. Kamar banki ne, banki idan ka kai kuɗin ka kai signature ka ba wanda zai zo ya karɓi wannan kuɗi naka. To haka ka'idar gidaje da gyaran hali yake. Duk mutumin da kotu ta kai shi da sa hannun alƙalin nan, to wannan alƙalin shine zai sa hannu kuma ba da shi, saboda mu a ƙarƙashin gwamnatin tarayya muke. In yanzu kai ne ka sa hannu ka kawo mutum, saboda haka a matsayin ka na alƙali, doka ba ta yi don ba wani alƙali ba komai girman shi misali, dole sai dai wannan alƙalin da ya sa hannu shine zai zo ya sa hannu ko ba da shi, ko ba da wanda ka kawo ajiya.
Ta tafi wani wuri ne kamar ta gudu ko kuwa dai a hukumance belinta aka bayar?
To wannan kuma kaga tunda mu dai takarda aka turo mana ana gayyata ta a kotu muka ba da ita, to kaga wannan ita kotu ita ta iya amsa wannan tambayar cewar mai yiwa ko ga halin da ake ciki da makamantansu. Amma mu dai kotu takarda ce ta shigo da ita, kuma takarda ta aka kawo aka fitar da ita. Ba ta gidan hali gyara tare da mu, ba ta nan. Domin kuma kaji ina ji mutane suna faɗin cewa wai Murja ta gudu. Wato a dokar mu shine duk mutumin da ya ƙoƙari ya tsallako katangar gidan ajiya da gyaran hali, ko kuma ya ƙoƙari da gidan ajiya da daga cikin gidan ya fita ya tsallaka katangar, dokar mu dama ita ce harbi. Wannan shine ka'ida. So to kuma in ka ce za ka iya fita ta ƙofa, sai za ka iya fita ta ƙofa? Akalla ƙofa ce ta fi akalla guda bakwai domin tsaron da yake cikin irin wannan kofofi. Ta yaya za ka mutum ne sinikin ya fice da irin wannan ƙofa ta ba za ta yi ba.
Yanzu a ƙarshe me kake son jama'a su sani dangane da wannan labari da ya karaɗe cewa Murja ta gudu daga wurinku?
To mu da abin da muke kullum akan ka'ida muke aiki. Shine muna da dokoki namu, muna da tsari namu misali.
Mutane su fahimta cewa gidaje da gyaran hali ba gida ne da zaka shiga kai tsaye ba. Yau ko kawo mutum aka yi gidaje da gyaran hali, idan aka samu matsala ko ta tuntuɓe guda ɗaya a kan takardar da aka kawo shi, ina mai take ce maka kafin ya fita sai an tantance, domin zaka samu masu irin wannan suna na mutumin sama da mutum 100 ne. To kaga kuwa dole sai an kiyaye, an tabbatar wani irin mutum ne wannan, ya yake da makamantansu. Mutane su mana wanda suka taɓa zuwa za su ga ko da mutum ne a gashi takardar ta cika zai fita, amma idan an zo wanda na ƙarshe sai ya tsaye ya yi masa tambayoyi sosai. Idan ya kasa ba shi amsa wani tambayoyi, zai ce bai gamsu ba, ya koma ya ƙara jira sai an ƙara tantance shi.
To Allah ya kyauta, wannan shine takaitaccen bayani dangane da batun tserewar Murja Ibrahim Kunya, wanda jagoran Hisba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya kama ta, wanda yanzu haka ake ci gaba da cece kuce na ganin ɓatan nata. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mu haɗa bidiyon mu na gaba.